من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu sauraro, mun sake dawowa cikin falala na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ahlul baitin Nabi, wanda muna ci gaba da bayani akan Imamu Ali karamallahu wajahu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haƙƙinsa, ya ce anta minni bi manzilati Haruna bin Musa. Matsayinka Ali a wajena kamar matsayin Annabi Harunu ne a wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗi cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa anta minni wa ana minka, ni daga gare ka nake Ali, kai ma daga gare ni kake. Lalle wannan falala da girma na Ali karamallahu wajahu ya kai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan haƙƙin Ali, man ahabba aliyan faqad ahabbani, duk wanda ke son Ali, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni yake so. Wa man abgada aliyan, duk wanda ke kin Ali, faqad abgadani, ya ce lalle ni yake ki. Wa man aza aliyan, duk wanda ya cutar da Ali, faqad azani, ya ce ni ya cutar. Wa man azani, ya ce duk wanda ya cutar da ni, faqad azallah, haƙiƙa ya cutar da Ubangiji maɗaukakin sarki. Wannan hadisi yana magana ne akan girman Aliyu karamallahu wajahu. Wata rana Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara masa yadda, da Sayyidina Abbasu, Allah ya ƙara masa yadda, suna wato wani arashi tsakaninsu. Wannan yana cewa ai ni na fika, wannan ma yana nima na fika. Sai suka ce to abinda za mu mu je zuwa Abdahi, duk wanda muka fara riska a Abdahi shi zai zamanto alƙali a gare mu. Ko da suka je Abdahi ba samu kowa ba, sai suka haɗu da Aliyu karamallahu wajahu, alƙurashiyu, azzamzamiyu, almakiyu, almadaniyu, Abul Hasan wal Husaini, sayyida shabab ahlil jannati. Suna ganin Ali suka ce lallai mun yadda da hukuncinka ya Aliyu. Sai Imamu Ali da yake wato kawunansa ne, sai ce to menene yake tafa da ku? Sai suka ce a muna jayayya ne a tsakaninmu, muna wani arashi ne, ni ina cewa na fi Hamza, Hamza yana cewa ya fi ni, in ji Abbasu kenan. Sai ce me kuke cewa? Wannan ya ce a shi yake shayar da alhazai a nasu ƙayatul hajji, wannan kuma ya ce a shi yake kaiwa yake komowa da alhazai a na imaratul hajji. Shi su ne wannan shi ne arashi ma'ana da suke tsakaninsu. Sai Imamu Ali karamallahu wajahu sai ce to ai kuma dukkan ku ni na fi ku. Sai suka ce ah, suka buɗe baki, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli, ya ce a to ba ku ji abin da Allah ya ce a kaina ba, a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Sai ce to ai ni ne Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya a cikin haƙƙina. Karamallahu wajahu. Yana daga cikin girman Aliyu karamallahu wajahu, wata rana wani mutum zai tafiya fatauci, to a hanyar akwai zaki, yana jin tsoro. Sai zo ce ya Imamu, wannan hanya ka san akwai namomin daji, musamman akwai zakin nan mai tsare mutane. To sai Imamu Ali karamallahu wajahu ya cire zoben shi ya bashi, ya ce idan zakin ya taso ka nuna masa wannan zoben, ka ce wannan zobe ne na Imamu Ali karamallahu wajahu. Wannan bawan Allah yana cikin tafiya sai zaki ya taso. Ko da zaki ya taso sai wannan bawan Allah ya nuna masa wannan zobe na Aliyu karamallahu wajahu. Zaki ya daga kai sama, ya daga kai ƙasa, ya girgiza kai gabas, ya girgiza kai yamma, yana gurnani, yana gurnani. Sai da wannan bawan Allah ya dawo yake ba wa Aliyu karamallahu wajahu labari lokacin da ya cire wannan zobe ya nuna shi zuwa ga wannan zaki. Aliyu karamallahu wajahu ya yi murmushi ya gaya masa cewa ai zakin ba zai taɓa ka ba, domin ya san matsayina a wajen ɗan uwana, mai gidana, masoyina, sirikina, wanda yake shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu za mu ƙara ɗorawa cikin girman Aliyu karamallahu wajahu cikin wato kashi na 17 a cikin wannan gidan TV namu mai tarin albarka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.